An tsige kakakin majalisa a wata jiha a Arewa saboda wani babban dalili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. A yau a labaran namu za ku ji cewa an tsige kakakin majalisa a wata jiha a Arewa saboda wani babban dalili. Mambobin majalisar Zamfara sun tsige kakakin majalisar dokokin jihar, wato Honorable Bilyaminu Maroƙi. Kamar yadda rahotanni suka zo, tsige Maroƙi ya zama dole ne saboda sakamakon yawan hare-haren da 'yan ta'adda suke yi a jihar. 'Yan majalisar jihar sun naɗa Honorable Bashar Gumi a matsayin kakakin majalisa na wucin gadi domin ya maye gurbinsa. A majalisar ta Zamfara, tsige kakakin Bilyaminu Maroƙi sannan ta naɗa Bashir Gumi a matsayin kakakin majalisa ya biyo baya ne hakan ya biyo baya ne ƙudurin da ɗan majalisar mai wakiltar mazaɓar Maru Nasiru Abdullahi ya gabatar, inda mambobi 18 cikin 24 suka amince da shi. Kamar yadda jaridu mabambanta suka rawaito, musamman jaridar Punch ta rawaito, mambobin majalisar 18 daga cikin 24 sun amince da tsige kakakin yayin wani taron gaggawa da suka gabatar a daren Alhamis 22 ga watan Fabrairu. Wannan abu dai ya zo ne kwatsam rana tsaka sakamakon wannan hare-hare da suka ce yana ciwo musu tuwo a ƙwarya. A cewar mambobin majalisa, an dakatar da kakakin majalisa ne saboda matsalar tsaro da ke addabar jihar tare da majalisar ta yi wani yunƙuri na dakatar da annobar. 'Yan majalisar sun buƙaci a sabo kakakin majalisar daga da aka tsige kuma sannan a samo wani daga cikinsu domin amfani da matsayinsa wajen kawo ƙarshen 'yan bindiga da suka gurgunta tattalin arzikin jihar Zamfara. Ɗan majalisar ya nemi a ƙara ɗaukar mataki kan rashin tsaro. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar, Shamsuddin Basko, mai wakiltar mazaɓar Talata Mafara, ya yi jan hankali ga sabon kakakin majalisar. Ya yi jan hankali kan sabon kakakin majalisar. Basko ya bayyana cewa batun rashin tsaro na ɗaya daga cikin abubuwan da suka dame su. Don haka ya zama wajibi wannan ya amfani da damarsa da ƙarfin mulkin da Allah ya bashi wajen kawo wa jihar Zamfara lafiya. An kuma an buƙaci gwamnan Zamfara ya fara tashi tsaye. A wani lamari kuma, mun ji cewa kwanan nan gwamnatin Zamfara a ƙarƙashin Dauda Lawal ta yi hoɓɓasa wajen magance matsalar rashin tsaro a jihar. Kafin tafiya wani ɗan hutu na ƙaramin lokaci. Ana ci gaba dai da samun matsaloli a majalisun Najeriya, musamman a jihohin Arewa, inda a wasu jihohi ma yanzu haka ana dab da tsige waɗansu kakakin majalisun. Ko menene ya biyo baya a wannan dambarwa da ake samu a wannan siyasa ta bana? Muna dakon ra'ayoyinku a comment description. Sannan kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.